Ina tunasantar da kaina da sauran iyayen da suke wannan guri da malamai akan cewa mu sani wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce akan Annabi Muhammadu, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammadu a kansa. A wato gaba ɗayan maudu'in na manzon Allah ne, saboda dole sai mun tsaya mun tsayi daka a kansa. Shin abun nan laifi ne ko ba laifi ba? Dan a sami ittifaqiyya kafin ma a kira shi. Domin abin da Imam Malik ke faɗa cewa ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiha, ba wata fa'idar haɗuwar al'umma a ce annabinta an gaya masa magana wacce ke mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba da komai ba. Kuma dukkan munan manyan malamai sun san cewa abin da ya faru da Yahudawa na ranar Asabar, akwai waɗanda su suka yi laifin, akwai waɗanda zira ido suka yi suka mara wa waɗanda suka yi laifin baya, amma ƙarshe ne Allah ya ce musu gaba ɗayan su kunu kira sun khasi. To wannan magana ta farko kenan. Magana ta biyu kuma shine shawara da yake bayarwa ga shi wannan kwamiti da babban kwamiti baki ɗaya. Abu na farko, wato abin da ya taso da wannan har aka zo har gaban gwamna, har aka keta gari ana ta maganganu a kai, shine wannan magana. Domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu, wannan duka ba na yanzu ba ne. Amma abin da ya taso da wannan abin shine kwatanta haihuwar manzon Allah da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai da yayan arna. Wannan shi har zuga al'umma akan wannan abu. To gaskiyar magana ne a bisa shawara shine wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike, aka samu a cikin mutanen sun ce shura ba ta da izinin ta dakatar da shi, saboda haka ci gaba da abin da zai yi. To ni ina ba da shawara, maimakon a ce ana ta kai kawo kan wannan al'amari, to akwai wanda yake da izini na dakatarwa ko kuma hukuntawa ko ma tabbatar cewa wannan abin laifi ne ko ba laifi ba, wanda shi ne kotu. Saboda ina ba da shawara a wannan gida cewa lallai wannan al'amari a bawa mai girma gwamnan shawara cewa a kai bawan Allah nan kotu, kotu ita za ta tabbatar shin abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Saboda abu da biyu, abu na farko da faɗa yanzu na maganar abin da aka ba shi kotu, wato shura ba ta da iko. Sannan abu na biyu, hatta shi kansa mai girma gwamna ya samu nutsuwa, domin kamar yadda yanzu haka sakatare sai da ƙara maimaitawa jawabin mai girma waziri, babu siyasa a cikin harkar nan. Amma mun ji daga cikin mutane suna ta da'awar cewa wato kada gwamna ya yi amfani da adawar da shi wannan mutum ke masa. Amma lokacin da aka ce an kai kotu, kaga ba hannun gwamna a ciki, alƙali ne zai tabbatar, zai bincika abin da ya tabbata ya tabbatar da shi. Wannan shi ne shawara ta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ɗaya daga cikin wanda muka zauna a wannan ƙaramin kwamiti muka yi wannan aiki, na farko gaskiya ba mu yi shi da ka ba, domin addinin Musulunci Allah Maɗaukakin Sarki bai karɓi manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai da Allah ya gaya mana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Addinin Musulunci addini ne cikakke, kuma duk wani abu da za a yi idan ana son a yi gaskiya ko a yi adalci, mafi abin da ya kamata shine abin da Allah ya ce, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce mi zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan zama da muka yi da wannan bincike ba wai da ka muka shi kansa zaman da wannan kwamitin yayi, muna da madogara kyakkyawa wadda ta nuna makamancin irin wannan hadisa ta faru gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abu Dawud a babin azumi, haka wannan hadisi ya zo a Musnad, haka Imamu Zahabi ya kawo shi a cikin littafinsa Siyaru a Alamin Nubala, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan bin Mu'attal as-Sulami radiyallahu anhu. Wannan sahabi babba ne, yana daga cikin dukkan nasan malamai suna tafsiri sun karanta hadisatul ifk, hadisar da aka yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha kage, wanda Ya taho da ita a inda aka batta, inda aka tsaya aka kwana aka yi sallah asuba, ta tafi nema abin wuyanta aka tafi aka batta. Wannan Safwan bin Mu'attal Sulami shine ya zo daga baya ya ɗauke ta akan wannan wato abin hawa nasa, raƙumi ko taguwa ko doki, ya kai ta ya sadar da ita cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abubuwa da ƙage suka faru ba wannan kissar zamu yi ba. Matsayin shi Safwan ɗin yana daga cikin saƙa na manzon Allah, wanda manzon Allah in manzon Allah zai kwana kamar nan, shi zai kwana kamar kilomita 1 a baya, don abin da aka manta bayan manzon Allah sun tashi da tawaga, in ya zo ya tafi da wannan abu da aka manta. Safwan matarsa, Safwan yana zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ga matarsa ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, na kawo ƙarar mijina Safwan da laifuka guda uku. Ta ce laifi na farko yana hana ni sallah, laifi na biyu yana hana ni azumi, laifi na uku baya sallar asuba, sai gari ya waye rana ta take sannan ya sallar asuba. Safwan yana zaune, manzon Allah ya ce Safwan, ka ji abin da matarka ta faɗa, haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce haka ne, abin da ta faɗa gaskiya ne. Shin wanda yake da wannan laifi ko abubuwa guda uku da aka tuhume shi, manzon Allah ya tambaye shi ya ce gaskiya ce, kuna jin yana da mafita? Tabbas in hukunci za a yi kawai ba a ji ta bakinsa ba, bai da mafita. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda adalcinsa ya ce Safwan, miyan abin da take faɗa ko take tuhumar ka a kai, ya aka yi hakan take faruwa? Ya ce farko da ta ce ina dukanta, dalilin ina hana ta sallah, abin da ya sa nake hana ta ba sallah nake hana ta ba, in ta tashi za ta yi sallah raka'a biyu sai ta ɗauki mafi dogayen surori ta karance su a sallah raka'a biyu. Wannan kuma a lokacin ga matsalar yara ga abubuwa nayi nayi ta rage taki. Wannan shine abin da ta ce ina hana ta sallah. Da ta ce ina hana ta azumi, ya ce ni mutum ne ya Rasulullah, kamar yadda kake gani na mutum ne matashi saurayi wanda kuma yake da sha'awa. Duk sanda na zo da sha'awa ta da bukata ta gare ta, sai ta ce tana azumi. Wannan ne dalilin da yasa nake hana ta azumi. Ce dalili na uku da ta ce ba na sallar asuba sai gari ya waye, wannan haka ne, ciwo ne a cikin wato familinmu yake ga baki ɗaya. Muna da wata larura da idan mun kwanta bacci babu abin da zai tayar da mu har sai baccin ya tafi mu tashi. Wannan shine da yasa ba na sallar asuba sai baccin nan ya sake ni. A nan abin da za mu kalla, asalin abin da ta kaje manzon Allah, waɗannan laifuka guda uku, da manzon Allah bai saurari Safwan ba, da ba hukunci za a yi masa ba, ya hana matarsa sallah, ya hana ta azumi, baya sallah asuba da wuri. Amma aka saurare shi ya faɗi hujja, manzon Allah ya goyi bayansa. Wannan shine dalilin da yasa da aka ce lawan ya zo, bi kwamiti kuka yadda ya zo ya tattauna, aka kayi hujjojinsa, hadisan da kuke son ku ƙaga ku ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife shi da kaciya da kwalli. Mu a ka'idar mu Ahlus sunna mun yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yawa manzon Allah ƙarya ya jingina wa manzon Allah, ya tanaji wajen zaman su wuta. Mu a
Saboda annabi abuna ya fi ƙadiriya, ya fi tijjaniya, ya fi izala, ya fi shi'a, ya fi ƙungiya, ya fi babana, ya fi babata. Ba wani abin da nake iya ganin in kwatanto shi da takalmin manzala, ina ganin takalmin annabi ya fi albarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni da farko jan hankali na akan su 'yan shura, ko da su kwamitin shura ba rantsar da su ake yi ba, amma duk sanda aka ɗauko amana aka ce an Ba da ita a hannunka, to so ake kai hukunci tsakaninka da Allah. Da abin da za a yi, abin da Allah yake neman mu da shi, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bintul Makhzumiyya ta yi sata, an zo gaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana so a yi bambankiya, ta fito daga mafi girman gida da kabila, ana so a kawar da hukuncin da Allah ya sauka akan wasariqu wasariqatu. Manzala ya ce akan wannan kuke neman ku bambankiya in san yadda hukuncin Allah akan wanda ya cancanta? Ya ce lau anna Fatimata binta Muhammadin sarakat qudi'at yaduha, ko Fatimatu ce da take tsokanyar jikina ta yi abin da wannan ta sai na yanke hannunta. Saboda haka mu duk sanda za a zauna da mu a ba mu amana, muna son mu riƙe amanar, musamman wannan amanar ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka mu tsaya mu duba al'amarin nan. Kuma a nan duk bijiman malaman da suke kyankyasa malamai ne nan, duk malaman ashifa ne. Haƙƙin shugaba mun san yadda yake a gun Allah, tariku sabbi mun san shi yadda yake a gun malaman addini. Wannan matsayin cewa aka yi ana magana akan Annabi, wafadu Bani Tamimin suka zo gaban manzon Allah suka musulunta, za a naɗa musu shugaba. Ga manzon Allah, ga sai na Abubakar anan, ga sai na Umar anan. Sai na Umar ya kawo kan da ya ce, Rasulullah, ina ganin a naɗa musu wani. Sai na Abubakar ya kawo kan da ya ce, ya Rasulullah, ina ganin wafadu Bani Tamimin ɗin nan ga wanda za a naɗa musu. Da ya faɗa, sai na Umar yana gefe ce, ya Rasulullah, ina ganin wani za a faɗa. Sai na Abubakar ya ce, kai ko Umar, kullum kamar jira kake magana ka faɗi saɓanin magana ta. Waɗannan duk a sahabbai ba masu girma da daraja kamar su. Abun Annabi suka koyi addini, a nan suka koyi sallah, a gaban su wahayi ya saukai ƙari, su suka ci gaba da addinin ma bayan ƙarewar manzon Allah. Amma Allah kishinsa akan Annabi bai jira Abubakar da Umar sun tashi daga gaban Annabi ya tura mala'ika ce maza ka je ka same su. Sai da aka saukar da ya ayyuhal lazina amanu uku, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum, tahbata a'malukum, an tahbata a'malukum fa'ili tahbata fi'li an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Wannan saƙon aka je wada manzo Allah aka ce gaya musu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, daga yanzu ga jan layi, kar a sake daga murya a gaban manzon Allah. Ba fa akan bukatunsu suka yi ba, akan maslahar addini suka yi, ba kuma bakan magana suka yi ko wata kalma suka yi mara kyau ba. A'a, sun yi tankiya a gaban annabi ta kai ga murya an ɗan ɗaukaka a gaban Annabi. Allah bai kalli cewa zuciyar Abubakar a cike take da ƙauna Annabi ba, bai kalli a ɓoye zuciyar Umar a cike take da ƙaunar Annabi ba. A'a, Allah kawai ya musu hukunci akan zahirin aikin da suka yi, ya ce an tahbata a amalukum, aikin ku za ta ruguje, wa antum la tashkuruna, ba ku san ta rushe ba. Ya kama Abubakar akan daga murya, aikin da ya na shekara 23 a ce a rusa shi a lokaci guda. Umar a ce a rusa aikinsa a lokaci guda, ba bakan magana ba, a cikin ladabi suka yi musayar yawo tsakaninsu, amma na ce ya rugurguza aikinsu a murya a gaban Annabi. To ai ka ga inda mutum wato ko da ba malami ba ne, ya kamata ya gane wani irin haƙƙi matsayin manzon Allah yake da shi a wajen Ubangiji. Haƙƙin Annabi a wajen Ubangiji ba na wasa ba ne. Da wannan kare haƙƙin, da wannan darasta Annabi ɗin, da wannan ɗaukaka annabin da muke da shi ne Allah ya sa jihar Kano ta kai duk inda ta kai, ta yi zaga, ta yi fintin a cikin sauran jihohi. Wannan kambi ne Allah ya bamu, ya kamata mu tsaya mu kiyaye wannan kambun, mu riƙe shi da kyau yadda Allah ya bamu wannan kambi. In dai ba a ɗaga wa Abubakar ƙafa ba, Ba a ɗaga wa Umar kafa ba, hatta sahabin da yana zuwa ya daina zuwa, annabi ya ce ban ga wani ba, a nemo shi. Aka gaya masa annabi yana neman ka. Ya zo, annabi ya ce kwana biyu ba ka zuwa. Ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce an ɗaga murya a gaban ka za a rushe aiki, ni kuma bebe ne sai na ɗaga murya nake magana, in za a gaya sai an ɗaga. A dan haka na gaba zan iya ci gaba da zuwa ba, garin in zo in sami yadda Allah kuma in haɗa fushin Allah. Ya daina zuwa. Annabi ya ce akan haka ne, ya ce kai Allah ya maka ya karɓa hanzarin ka ci gaba da zuwa, babu komai. Wannan ayar bata ishi Allah ba, sai kuma sako da wata, ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan. Allah ya ce kan mu yadda mu sanya kiran annabi a tsakanin ya zama irin kiran kawo kanmu. Wanda Ibn Kathir a cikin ya ce abin da ake so a kambama annabi, a azzama annabi, a buwayantar da annabi, kada a bar wani ƙasƙanci ya samu manzan Allah. Wannan ta biyun bata isa ba, Allah ya kuma turo da ta uku duk cikin suratul Hujurat. Ya ayyuha, saboda Qur'ani da ya zo ban kwana kawai Allah yana saka dokar a girmama annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Allah ya hana ahir duk ma wani mai imani da Allah kar ya sake magana a gaban annabi in bai ba. Kar ku gabace shi da aiki, sannan kada ku gabace shi da magana. Idan shi ya shawarce ku ku yi magana, in bai shawara da ku ba a jira annabi a komai sai ya yi magana, za a yi magana. Wannan duk haƙƙin annabi ne Allah yake mana jallayi a kansa, ya ba mu misali da waɗanda suka fi kowa girma da ɗaukaka. To wannan a matakin waɗanda in za a kalle su ne a ce ya Allah zai rusa ayyukansu bayan ba wanda ya isa ya ce Abubakar bai fi kowa ƙauna annabi ba, amma bai zama hanzari na Abubakar abun Allah ba. Allah ya wa Abubakar hukunci da zahiri. To wannan fa matsalar ba fa ita ce ta ɗaya ba, ba fa ita ce ta biyu ba, kuma mumini ba a harkarsa a rami sau biyu. Wannan abu ya faru a baya, an danna mutane har ana cewa wannan gwamnatin addini ba a gaban ta yake ba. Aka sake na biyu, shi ma na biyun aka danna mutane, wannan fakaro na uku kenan. Kar mu zo ana maganan nan tun muna shaida juna fuska da fuska, a zo a halin da kuma sai abin da ba a fata ya faru, kuma a zo ana cewa ai an zo a tura mu nan muna gani za mu iya abubuwan da za mu yi in muka yi muka gaba shi kenan. Jama'a ne suka kai kara, ba mu muka kai kara ba. Mataki mutane ne suka ɗauka, ba mu ba ne muka ɗauka. Idan muka ɗau abin da ba shi jama'a suke tsammanin za a ɗauka ba fa, abin da duk ake gudu zai iya faruwa. Abu na ƙarshe, kalmar kwarkwata taflirasa, wannan kalma zaman da suka yi, shi bawan Allah nan ya masa bai faɗa ba, kuma kilif ɗin mu a nan an sa mana kuna ji me ya faɗa na bazai ya ce taflira saboda Allah ku tuna ba, sai ya ce an same shi da kwarkwata, aka samu kansa da kwarkwata, tana cire masa kwarkwata, tana da fasare-fasare kala-kala. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin Zadul Ma'adinsa abin da ya faɗa ya ce kwarkwata wata halitta ce da gumi da dauɗa da rashin wanka yake sababta ta a jikin ɗan adam. Sannan a tufafi ma gumi da ƙura da rashin tsaftace tufafi yake sababta ta a tufafin ɗan adam. Saboda haka kwarkwata ba abin da yake kawo ta a cikin kowace irin ƙabilan mutane sai ƙazanta ne yake kawo ta. Faɗan kwarkwata ga kowane mutum faɗa masa da Hausa ne kai ƙazami ne, ba ta da wata fassara. In ba ka ce ƙazami ba, mutum ya ce malam na zo tun jiya ban sha ruwa ba. Malam Nura me yake nufi? Kishirwa yake ji.
Wannan mafahumi ne, mafahumin kwarkwata mafahumin sa kai kazami. Kilaf ɗin kuma yana nan, sadda ya ce bai faɗa ba, ga kuma kilaf ɗin yana nan ana haɗa ma ana tura ta. To abin da nake kira da shi a hatama shine shura mu sani mu ba kotu ba ne, ba alƙalai ba ne. Wala Allah abin da nake faɗa su ga daidan abin da na faɗa cewa abin nan kuskure ne, mu dai a littafi wannan kuskure wulaƙanta annabi. Idan wani bai gamsu ba da ni in na gamsu wannan abu, gwamna ce masa suka yi prosecutin mutumin nan a kotu. Kotu kuma ba jahilai ba ne, malamai ne, alƙalai na musulunci na shari'a sun sa hukunci, ba akan wannan lamar suka saba hukunci suka so hukunci ba. Kuma gwamnati tana yadda da alƙalancinsu don tana tura mutane da yawa su ne mata hukunci. In dai mun yadda kotu adalci take, in dai an yadda kotu daidai take, to tunda wala Allah da wanda suke ganin malamai in sun yi nasiha ya isa a haƙƙin annabi ba komai za a iya bari. To a ɗau abin nan gwamna wanda suka kawo ƙara a takardar da sakatare ya cewa sun ce a kai shi kotu. Mu ba shura ba kotu ba, mu ba alƙalai, abin da yake so mu ba shi shawara. To tun da kaga ina ganin mafi yawancin mu dai mun san wannan tankisi ne ga annabi. To shashin da Allah ba lallai su su gano tankisin banda mu da su. Yanda aka ɗauka aka ba wa gwamna a kai kotu, in ya kai kotu abin da kotu ta yi, mu daga shura mun aminta, mun yadda, mun amince. Yau in an yi prosecuting ɗinsa, gobe alƙali ya ce zo in wa bulala 10 ko gidanku ba kai daidai ba, ko bai gaya masa wani abu ya ce tashi ka tafi. Mu mun yarda, amma haƙƙin annabi ni a matsayina na memban shura wallahi ba zan taɓa yadda a san yadda haƙƙin annabi ina da bakin da zan magana ba. Salamu alaikum.